Labari sunan shi Ƙanwar Maza, wanda Ayusha Kul ta rubuta, kuma Ayusha Kul ita ma shahararriya ce a duniyar rubutu, sannan alƙalamanta ita ma yana da kaifi wajen zana bayanai masu darussa da kuma ilmantarwa da nishaɗantarwa, bugu da ƙari da kuma izina. Da fatan za ku kasance da ni a cikin labarin Ƙanwar Maza domin jin gundarin darasin da ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar Maza kashi na ɗaya. Daji ajiyar Allah da asar sakaliya a lokacin da hasken rana ya fara dasashewa, ta doshi yamma za ta faɗi. Duhun magariba na ƙoƙarin shigowa ya maye ragowar hasken da ranar ta bari kafin ta ƙarasa faɗuwa. Gamayyar bishiyoyi ne dogaye da madaidaita, haɗi da ciyayi daga mabambantan tushe suka haɗu suka yi wa dajin ƙawanya. Zai iya kasancewa abin sha'awa ga wanda ya zo yawon buɗe ido, idan har bai san me dajin ya ƙunsa ba. Ga wanda ya san abin da ya ƙunsa kuwa, zai kasance wuri ne mafi razani, rikici da kuma tashin hankali. Gudu take a tsakanin rayuwa da mutuwa, tana rungume da wani zani a kirjinta. Babu yadda za a yi daga nesa ka gane mai ta rungumo, haka take wannan uban gudun. Kafafuwanta babu takalmi, jikinta babu mayafi. Duk da yanayin garin babu zafi, amma laɓanta sun bushe kamar dutsen da ya shekara ruwa bai zuba a kansa ba. Babu alama tana gane inda take jefa kafarta. Duk da wannan mawuyacin hali da take ciki, ta bawa abin da take rungume da shi muhimmanci sosai da sosai. Cikin rashin sani ta karo da wani abu da ita kanta bata kai ga tantance ko meye ba. Sai dai ƙarfi da nauyin abin ya sanya ta faɗi ƙasa. Take ta saki wani marayan kuka a lokacin da jini ya fara zuba daga ƙeyarta. Sai a lokacin abin da take rungume da shi ya tsala kuka saboda firgita da shi ma yi. Jariri ne ɗanyen goyo, cibiyarsa ko faɗuwa ba ta yi ba, jikinsa duk busasshen ƙazantar haihuwa da alama yaron ya kwan biyu, amma ko ruwa bai taɓa gani ba, balle a wanke wannan ƙazantar. Cikin garin Kano, unguwar Ɗorayi Tunga, misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Alhamis. Wani matsakaicin gida ne cikin rukunin gidajen da ke ɗan ƙaramin layin. Kallo ɗaya za ka yi wa gidajen ka san na masu ƙaramin ƙarfi ne, duba da yanayin kwatoci da kuma kasancewar gidajen awon igiya. Ba magudanar ruwa, babu layuka masu kyau. Kowa da inda fuskar gidan tasa ta kalla, haka zalika kowa inda ya ga dama yake sako kwatar gidansa. Wasu da gyara, wasu babu. Ga gidaje 'yan ƙanana kamar wani zai hau kan wani. Wai ba za ki fito ki je mana aiken nan ba? Har sai gawayin ya ƙare tukunna? Cewar wata matashiyar dattijuwa da take zaune a gaban kurfoti, hannunta riƙe da mafici tana fifitawa. Gefe ga farantin silba ɗauke da garin tuwo masara a kai. Wata yarinya ce ta fito daga wani ɗakin da yake bayan matar. Hannunta ɗaya riƙe da hijabinta, ɗaya kuma sai matsar hawaye take. Mata ta kalle ta tace, kukan me kike yi? Ai kuwa kamar jira take yi. Cikin sangarta yarinya ta ce, ba Huzaifa ba ne ba ya. Yi ma shiru. Haka dai kuka iya. Faɗa kamar kuna ganin hanjin junanku. Idan na hana ki zuwa inda yake kuma ba za ki hannu ba. Maza ki ɗau kuɗin ki je min gidan Laure. Ta baki kuka ta 60, daddawa ta 40, sai manja na ₦100. Ki kawo mana canjin. Na yi maza da kaɗa miyan nan kafin magariba. Kwaɓe fuska yarinya ta yi. Ta ce, wai yau ma miyar kukan za a yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki buɗe ta bi yarinya da kallo. Cikin hasala ta ce, idan na kaɗa kukar kar ki sha. Za ki ɗauki kuɗin ki fita ko sai na yi fatali da kanki a wurin. Ta durƙusa ta ɗauki kuɗin, ta zura hijabinta ta nufi hanyar fita. A ranta tana jin gara a ce yau babu abin da za su ci da wannan tuwon kamar na ibada. Cike da kashedi mata ta ce, idan kika ga dama kuma ki je ki zauna. Kar ki sauri ki ga yadda zan yi da ke. Ko ki biyo yara ki tsaya shashanci a hanya. Bata ko waiwayo ba, ta yi gaba abinta tana kalle-kalle. Gidan su ƙawarta Habiba ta fara biyawa, ta tare da mama Habiba a tsakar gida ana yi mata kitso. Ta durƙusa ta gaida mama Habiba, sannan ta ce mata wurin Habiba ta zo. Habiba ta fito daga ɗakinsa tana kallon ta tana murmushi. Ta ƙaraso inda take tsaye ta ce, Ruma, ina zuwa ne? Cikin murya raɗa Ruma ta ce, don Allah Habiba aron tayar Sani zaki bani. Mama ce ta aike ni, so nake ne sauri in je in dawo. Habiba ta ce, kai Ruma, kin san Sani ya fi kashi ɗoyi. Kar in baki ki je ki salwantar da ita, daga ni har ke mu shiga uku. Cikin ƙwarin gwiwa Ruma ta ce, wallahi ba zan salwantar ba. Ke dai ki ara min. So nake ne gudu na je na dawo. Habiba ta ja Ruma sauran gidansu, ta duba saman kejin kajin da ke cikin ɗan tsokakken zauren nasu. Ta ɗauko Ruma tayar Sani.
Ta bata tana faɗin, "Dan Allah Ruma, ki kula, kar wani abu ya samu tayan nan. Ki maza ki gara ta ki je ki dawo." Ruma ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu, yanzu zan falla na je na dawo. Ina son tayan nan ta Sani, da ma ya bar min. Yar danda ƙasa da ita. Yanzu za ki ga na je na dawo." Habiba ta yi murmushi ta ce, "To shikenan, ki yi sauri kafin ya dawo." Ruma ta dafe kan taya. Ta gara ta dinga zura gudu ta lunguna kamar wata namiji ba mace ba. Ba ta tsaya da gara tayar ba har sai da ta isa gidan Laure. Ta yi siyayya ta gama, ta fito kuma ta garo tayar za ta tafi gida. Can ta hango wasu 'yan makarantar allansu a ƙofar gidan Hanna mai markaɗe suna yin 'yanta. Ba tare da tana kashe da mama ba, ta ajiye kayan aikin da canjin haɗi da tayar da ta aro, ta shiga aka hau 'yanta da ita. Kasancewar ƙwararriya ce a harkar shagala da iya runtu, nan da nan wasa ya ɗau zafi. Ganin tana ta cinye sa 'yanta ta hanyar runtu, sai wasa ya koma faɗa. Daga nan aka hau dambe. A wajen Ruma ta kifarwa da wata markaɗanta, ga ta da ƙarfi kamar doki. Da ke wani mutum ya raba faɗa. Ruma ta haɗa yaran mutane ta zane masa jiki. Sai da mutumin yi mata barazana zai gaya wa yayanta, sannan ta haƙura da damba. Yarinyar da suka yi damban, ganin an masa asarar markaɗe an kifar ga duka. Ya sa ita da ƙananta suka fasa Ruma manjan da ta siyo mama, suka kwashe canjin aiken, suka farke leda aiken suka gudu. Da dawa ma sai da kyar ta tsinto wasu. An fasa leda kuka duk ta watse. Ta kwashi sauran ta tafi gida, tana tafa tana tunanin wace ƙarya za ta zirga mama don ta kauce faɗanta. Don a duniya ba ta son faɗan mama. Gefe guda kuma tana tunanin irin dukan da za ta naɗa wa Safiya idan suka haɗu a makaranta allo, saboda abin da suka yi mata. Lokacin da Ruma ta isa gida, tana an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Domin wasu masallatan har sun tayar. Sai a lokacin ta sake shan jinin jikinta, tsoro ya ziyarce ta. A tsoro ta rakuɓe tana leƙa cikin gida. Ta hango mama a gindin rariya tana alaula. Mama ta ɗago ido ta mata kallo ɗaya, ta mai da kai ta ci gaba da alaulata. Cikin sanda Ruma ta shiga tana satar kallon mama, ta ji me mama za ta ce, amma ta ji bata ce mata komai ba. Ta lallaɓa ta ajiye abin da ya saura na aiken, ita ma ta faɗa ban ɗaki ta yi alaula. Ta lallaɓo falo, ta tsaya a bayan mama ta tayar da sallah ita ma. Mama ta idar, ta tashi ta fita tsakar gida. Ta duba abin da Ruma ta kawo mata na aiken, ta ga irin aika-aika da Ruman ta yi. Ta dawo falon tana jiran Ruma ta idar da sallah ta diran mata, amma Ruma ta ƙi idarwa. Ta hau na filfili babu gaira babu dalili. Matar da wata ran sallah ma sai mama ta haɗa mata da duka, amma yau sai gashi har da na filfili. Can da mama ta ga abin nata ba na ƙari ba ne, sallah ta ƙi ƙarewa. Ta damƙo wuyanta ta baya ta zauna da ita. Ta kalle ta cikin haɗe fuska ta ce, "Gidan uban wa kika je da na aike ki?" Cikin tsoro Ruma ta girgiza kai ta ce, "Ba ko ina mama." "Ƙarya kike, za ki gaya min ko sai na murɗe miki wuya. Tun la'asar na aike ki, amma sai magariba kika shigo mini gida. Gidan uban wa kika je?" Cikin zazzare ido Ruma take jujjuya kai tana rantsa-rantsa rashin gaskiya. "Wallahi mama ban je ko ina ba." Cikin tsananin fushi mama ta ce, "Ba za ki gaya mana ba?" "Mama, wallahi da gaske nake." Assalamu alaikum. Aka yi sallama a tsakar gida. Mama ta amsa sallama tana huci. Wani matashin saurayi ne ya shigo ɗakin yana faɗin, "Mama, na dawo." Mama ta ce, "Sannu da zuwa." Ya amsa da yawa, ya dubi mama da ke tsaye kan Ruma. Ruma sai wurƙita idanu take kamar ta zagi sarki. "Mama, me ya faru ne?" Ya magana yana son jin ba'asi. Cikin ɗacin rai mama ta ce, "Saboda tsabar iskanci ne yarinyar nan. Nan da gidan Laure ta je ta siyo mana kayan miya tun bayan la'asar sai yanzu ta shigo mana gida. Babu aiken, babu dalilinsa, kuma babu canji na. Na yi na yi ta gaya mana inda ta tsaya amma ta ƙi faɗa, sai rantsa-rantsa take yi." Ya kalli Ruma ya ce, "Ba za ki faɗi inda kika tsaya ba? Kuma ina canjin? Ko zuwa kika kika kashe mata kuɗi ne tunda kin saba?" Cikin tsiwa da rashin kunya Ruma ta ce, "Ban sani ba. Kai kuma waye saka da kai? Zaƙin zaka fiye da mai gida fere kabewa. Ai ba da kai ake." Kan ta ƙara sama mata rufe mata bakin da duka da sai da kai zaton bakin ya fashe. Ja da baya ta da sauri ta dafe bakin nata tana yarfe hannu saboda ta ji zafin dukan nan sosai da sosai. Ya jinjina kai ce, "Mama, ƙyale ta, ba dai ba ta da kunya ba. Kar ki wahalar da kanki. Ki bari mai sunan baba ko Haidar su shigo, sai su tuhumar miki ita." Jan abin da ya faɗa ya sa Ruma ta yi wata irin zabura ta ce, "Wallahi mama, gaskiya na gaya miki, don girman Allah kar ki gaya musu. Canjin ne suka zube a hanya, man kuma faɗuwa ne ya fashe, don Allah kar ki gaya musu." "Wallahi mama, ƙarya take yi. Kin san dai ƙarya ta ba ta sallah. Ki tuhume ta, bari mai sunan baba ya dawo, za ki ci ubanki." Cike da gamsuwa mama ta ce, "Ai hakan ma za a yi, tunda dai ba ta da mutunci."
Ya faki idan mama yawa Ruma gwalo. Mama, kin gan shi ko kin ga yana min dariya? Dan Allah mama ki yi haƙuri. Banza maman ta yi da ita, ta ba Huzaifa kuɗi ya kuma yi mata wani cefana. Rumaisa ta koma gefe ta yi tagumi, zuciya tana ta zulumin halin da za ta shiga idan har aka sanarwa da mai sunan baba ko kuma Haidar abin da ta yi. Gashi ko giyar wake ta sha, ta san ba za ta iya gaya mama hakikanin abin da ya faru ba. Salati kawai take tana roƙon Allah ya rufa mata asiri, kar mama ta gaya musu. Ƙasan zuciyarta kuma tana yi Huzaifa Allah ya isa da ya ba mama shawarar ta haɗa ta da Haidar. Tana tsaka da tunani ta jiyo mama da Huzaifa suna hirarsa a tsakar gida, kamar ba ita ta gama faɗa ba. Tana yi mama na ƙarasa aikin miyarta. Sallama aka yi a tsakar gida, Ruma ta rikice don kusan muryoyinsu duka kusan iri ɗaya ne. Ta ɗan nutsu ne da ta tuna mai sallama muryarsa bata kai ta Haidar fashewa ba, kuma shi dama sanyin hali ne da shi. Jiyo mama tai tana faɗin, "Fodiyo, an dawo?" "Eh mama, ya gidan?" "Alhamdulillah. Sannu, ka je ka watsa ruwa kafin nan na gama miya." Usman da mama ke kira da Fodiyo ya ce, "To mama, ga wannan." Ya magana yana ajiye mata leda. Miƙewa Ruma tai tana leƙa wando. Tana son gane meye a cikin leda da Fodiyo ya kawo. A ranta ta ce, "Allah ya sa kifi ya kawo. Idan kifi ne a bani kaso na. Dan idan aka saka a wannan bakan miyar bana sha." Ba ta kai ga gano meye a ledar ba, idanunta suka sauka a cikin na dodanta wanda ya shigo gidan ko sallama bai ba. Gani tai kamar ya mata wani irin mugun kallo. Ko dan dai a tsorace take ne oho. Mai sunan baban mama kenan, Umar Faruk. Cikin takun na ƙasaita ya ƙaraso tsakiyar gidan sannan ya sallama. Hannu Ruma ta ɗora a ka, murya ta ƙasa ƙasa ta ce, "Na shiga uku. Yau kashi na ya bushe ƙayau idan ya san me nai." Dan daga sallama dai bai ce wa kowa komai ba, shi ma ya ajiye mama leda da ke hannunsa ya wuce ɗakinsu. Bai jima ba ya fito tsakar gida ya ɗau buta zai yi alaula. Ruma ta fito kamar munafuka ta ɗan rusuna ta ce, "Ya Faruk, sannu da zuwa." Daga ido ya kalle ta, bai amsa ba ya mai da kansa ya ci gaba da alaula. Cikinta ya ɗori ruwa, ta ɗau tsintsiya ta tafi falon mama ta hau shara a daren. Kai da gani ka san shara ba ta dan Allah ba ce. Huzaifa ya faki idan mama ya baro mai falon, ya dinga leƙa ta yana tuntsira mata dariya. Ba dan tana cikin yanayi na tashin hankali ba, babu abin da zai hana su kafsa faɗa da Huzaifa a daren nan. Amma ta san biye Huzaifan su faɗa, alhalin Faruk yana gidan, wata babban matsala ce mai zaman kanta. Dan ƙarshe sai ta yi kuka. "Ba za ki fito ki ɗebi abincin ki ci ba?" Mama ta yi magana cikin ɗaga murya yadda za ta iya jiyo ta. Daga ɗaki Ruma ta ce, "Mama, na ƙoshi." A kwakwale mama ta ce, "To uban me kika ajiye da za ki ci? Ba za ki fito ki ci abincin ba?" Ruma ta ɗan turo baki ta yi shiru. Usman ya ce, "Aikin san kin yi maƙiyin nata tuwo, musamman miyar kuka. Da ma wata miya ce ba wannan ba, ƙila ta ci." Mama ta ce, "Abin da nake da shi ba shi zan dafa na bata ba. Zan fasa girki ne don bata cin tuwo?" Cikin kakkausar murya Umar ya ce, "Ki ƙyale ta, tunda a cikinta za ta zuba. Ta kwana da yunwa mana." Mama ta gyaɗa kai ta ce, "Ai shi kenan." Muryarsa kawai da ta jiyo, sai da ta sake shiga cikin tashin hankali. Tsananta addu'a ta tai akan Allah ya rufa mata asiri kan mama ta gaya masa ta yi mata laifi. Nan 'yan mazan suka kewaye mama suna ta hira, kowa da abin da yake ce mata. Banda mai sunan baba da yake duba wayarsa ba tare da ya tanka musu ba. Jin suna ta hira mama bata gaya masa ta yi laifi ba, yasa take ta murna. Ta yi maza ta yi sallar isha, ta shimfiɗa katifa ta kwanta, ta ci gaba da addu'a a cikin zuciyarta. "Assalamu alaikum," ta ji sallama a tsakar gidan. Suka amsa baki ɗaya. Suka zuba yaran da suka shigo ido da mace da namiji. Duk da akwai wutar lantarki da fari mama bata gane yaran ba, sai daga baya. Suka gaida mama da su Umar. Mama ta kalle su ta ce, "Habiba, ya aka yi ne?" Habiba ta ce, "Ruma tana nan?" Umar ya carbe ce, "Ya aka yi?" Kasancewarsa mutum mai tsananin kwarjini, sai da Habiba ta ɗan ruɗe sannan ta ce, "Dama ɗazu ne da aka aike ta ta zo ta ce na bata aron taya, za ta je yau mama aike. To taya ta Sani ce, ta ce za ta dawo da ita kuma har yanzu shiru." Cikin mamaki mama ta ce, "Taya kuma?" Habiba ta jinjina mata kai. Gaba ɗaya Ruma ta manta ma da ta je ta aro taya, sai yanzu da ta ji magana Habiba. Don tun da aka kwashi damban nan, a nan ta yasa da taya ta yi gida. Dora hannu ta aka ta ce, "Na shiga uku, Habiba shi kenan kin kashe ni." Mama ta ce, "Kina ina? Zo nan, mara kan gado. Babu yadda ban yi da ke ba akan ki gaya min ina kika tsaya, amma kika ce baki tsaya a ko ina ba. Ashe yawon aron taya kika tafi ko? Ko ina sai kin nuna hali kanwar maza. Ina ke ina taya banda hauka. Za ki fito ki ba su a ba su ko kuwa?"
Jikinta na tsuma ta fito, ta tsaya daga bakin ƙofar falon mama, tana satar kallon Umar, amma sai ta ga kamar ma bai san me ake yi ba.
Mama, wallahi dan na yi sauri ne, shi yasa na aro tayar, kuma wallahi na manta na baro ta a wajen gidan Hanna mai markaɗe.
Mama ta riƙe haɓa kawai, ta ma rasa me za ta ce gaba ɗaya. Huzaifa ya ce, wannan yarinya idan kina da rabon yin hankali Allah ya shirye ki. Ina ke ina taya kina mace. Mama ta kalli inda Habiba take tsaye ita da ƙaninta ta ce, dan Allah ku yi haƙuri. Tunda ta fita nima nake ta zaman jiranta. Ban aike ta ta je ta karɓi kayan kowa ba. Da safen Allah ya kai mu zan tura ta ta je ta dubo muku. Mama ta ba su haƙuri suka juya suka tafi. Mama ta zauna ta dasa mita. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Su Usman na taya ta. Ita ko Ruma da ta san ba ta da gaskiya sai ta ƙule akan katifarta, zuciyarta sai bugawa take tana jiran jin me yaya Umar zai ce, amma shiru bai ce komai ba. Har suka watse daga tsakar gidan, mama ta shigo ɗaki ta same ta ta rufe ido tana baccin ƙarya, kuma har lokacin mama bata daina mita ba. Sai da Ruma ta ji kamar ta tashi ta bar wa mama ɗakin ta huta, saboda mama mita ta bata ƙarewa sam. Gefe guda tana yi wa Allah godiya da dodonta bai yi magana ba. Wani irin bacci ne mai daɗin gaske ya awon gaba da ita. A cikin baccin nata ba zato babu tsammani ta ji an yi sama da ita da hannu ɗaya.
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umaru hannu na hagu zai karye mama.
Sai da ya dungura da ita a tsakar gida, suka yi ido huɗu, ta ga wanda ya mata wannan aikin jikinta ya ɗauki ma. Dan idonsa kawai idan ransa a ɓace yake abin tsoro ne. A ƙasan zuciyarta ta ce shikenan tawa ta ƙare, Allah ya sa na cika da kyau da imani. Kasa ɗauke idanunta ta yi daga kallonsa saboda azabar firgici da razana da ta yi. Ya janyo kujera ya zauna a gabanta, ya ɗan ƙura mata ido. Sannan cikin kaushin murya ya ce, gidan uban wa kika tafi da aka aike ki? Tun la'asar biki dawo ba sai magariba? Da ya magana yana tsare ta da ido. Kasancewa akwai wutar lantarki ya sanya fes take kallon fuskarsa da idonsa. Ba magana nake miki ba, kika wani tsare da ido. Ya daka mata tsawa. Zabura ta ta yunkura za ta yi magana, amma ya sake cewa kuma wallahi kika yi min ƙarya sai na ci ubanki a daren nan. Jiki na rawa ta fara zayyane masa yadda aka yi tun bayan fitarta. Dan da Huzaifa ya gaya Umar ya shiga ɗakin mama ya jiyo kukan Rumaisa ya sha jinin jikinsa. Dan ya san yau sai yadda Allah ya yi. Mama ko girgiza kai kawai tai, jan yadda Rumaisan take faɗa gaskiya saɓanin ɗazu da ta yi mata ƙarya. Umar ya ce, namiji ce ke da zaki tafi aron taya? Ta sunkuya da kai ta shiru. Kuma me nace miki akan damba a hanya? Karya ce ke? Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ɗora da cewa wato ke duk wani abu da za a gaya miki sai dai ya shiga ta kunnen ki na dama, amma ya fita ta hagu ko? Ita dai ta yi shiru tana rarraba ido. Kya ci ubanki. Tashi ki kama kunnen ki tunda ba za ki yi hankali ba. Marairaicewa ta yi za ta fara masa magiya, amma da ya mata wani mugun kallo, ba shiri ta miƙe ta durƙusa ta hau kamun kunne. Gaba ɗaya Huzaifa jiya bai ji daɗi ba. Maimakon a hukunta ta tun a lokacin, amma sai da aka bari ta fara bacci sannan za a sa ta kamun kunne. Ya tsaya ta ƙofa yana leƙen tsakar gida. Ya san za ta galabaita, gashi babu wanda ya isa ya hana yaya Umar abin da ya niyya. Sai Hassan ɗinsa, wato Abubakar Sadiq, shi kuma baya nan. Umar ya nutse yana duba littafansa, Rumaisa kuwa sai tangaɗi take tana neman ta faɗi, amma ya banza da ita. Dan ta san idan ta faɗi ko ta tashi ba za ta iya ɗaukar wani hukuncin ba. Tun tana kuka ƙasa-ƙasa har ta fara yi da ƙarfi saboda azabar gajiya da ta yi. Tashi! Ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. Ta ɗago ta haɗa uban gumi ga hawaye da majina duk a fuskarta. Kukan uban me kike yi? Cikin kuka ta ce, yaya na gaji ne. Don Allah ka yi haƙuri ba zan sake ba, na tuba. Da alama har yanzu baki laushi ba. Yi zaman babur tunda kin gaji da kamun kunna. Babu irin izaya da ya Umar bai mata ba a daren, har sai da mama ta ji babu daɗi a ranta. Amma tana cewa yarinya ba 'yar goyo ba ce, ya sanya ta yi banza ta ci gaba da lazumanta. Taɓeja, lallai fa ƙanwa maza. Bantan uba, irin wannan izaya da tsakiyar dare? To mu haɗu da ku a kashi na gaba.